It will surely come. It will not tarry.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 25 cikin watan tara, watan Satumba, shekarar 2021. Za mu sake jin fassarar littafin Open Heavens Devotional. Kan jawabinmu a yau ya ce, kada a yi kuka, amma a yi farin ciki. Kada a yi kuka, amma a yi farin ciki. Karatu kuma yana daga Luka Sura 7 aya 12 zuwa 15. Luka Sura 7 daga aya 12 zuwa 15 ya ce, Ku kusanci ƙofar, ya kusanci ƙofar gari kenan, sai ga wani mamaci ana ɗauke da shi, shi kaɗai ne wajen uwar tasa, mijinta kuma ya mutu. Mutanen gari da yawa sun rako ta. Da Ubangiji ya ganta, ya ji tausayinta, ya kuma ce mata, daina kuka. Sa'an nan ya matso ya taɓa makarar, masu ɗaukar kuma suka tsaya cik. Sai Yesu ya ce, samari, na ce maka, ka tashi. Mamacin ya tashi zaune ya fara magana, Yesu kuwa ya ba da shi ga uwa tasa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Nasi kuma na daga Tessalonikawa ta fari Sura 5 aya 16. Tessaloniyawa ta fari Sura 5 aya 16 ita ce nasi. Ku riƙa yin farin ciki kullum. Ku rinka yin farin ciki kullum. Tessalonikawa ta fari Sura 5 aya 16. Ku riƙa yin farin ciki kullum. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji fassarar sako da Ubangiji Allah ya bayar a wannan ranan. A kan jawabi da ya ce, kada a yi kuka amma a yi farin ciki. Kada a yi kuka amma a yi farin ciki. Kaunataccen Ubangiji, ɗaya daga cikin nasi da ke Sabuwar Alkawali wanda gajeruwar nasi ce, ita ce nasinmu da muka gani a yau daga Tessaloniyawa ta fari Sura 5 aya 16. Tessalonikawa ta fari Sura 5 aya 16. Kuma wannan nasin ya ce a yi farin ciki har abada. Wato idan ana fassara kalma da kalma, ya ce a yi farin ciki har abada. Kaunataccen Ubangiji, yau nan mun yi karatu akan doka da aka bayar cewa kada a yi kuka. I, faɗin wannan doka yana da sauƙin faɗa, amma biyayya ga wannan doka ita ce damuwa. Amma kaunataccen Ubangiji, ya zamanto dole ne a yi biyayya da wannan. Za mu ga labarin mace, wato bazaura da ta rasa ɗanta. Wannan bazaurar da ta rasa ɗanta kuma, sai ga Yesu Kiristi ya sadu da ita yayin da suke fitowa daga gari za su magabarta. Sai ya ce mata, ki daina kuka. Kaunataccen Ubangiji, Ubangiji yana faɗi gare mai sauraro, a daina kuka, amma a yi farin ciki. Domin me? Domin shi Ubangiji Yesu Kiristi ya bayanu cikin halin da ake ciki, kuma bayanuwarsa zai kawo sauƙi, hakan nan kuma zai share hawaye ga kaunatacce a yau a cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, Mu tuna fa Ubangiji Allah yana cewa kada a yi kuka amma a yi murna. Kuka bai ya kawo sauƙi ba, babu amfaninsa, babu. Wato kuka hanya ne na bayyana bakin ciki. Hanya ce kawai mutum ya bayyana irin bakin ciki da ake ciki. Kaunataccen Ubangiji, kuka zai iya zamanto abin ɓadda hankali. Duk wanda ya shiga kuka, to zai iya kasance hankalinsa ba zai kimsu ba domin yana kuka. Za mu ga cewa kuka yana kawo rashin gani da kuma rashin fahimta yadda ya kamata, ko a cikin jiki ne ko a cikin ruhu ne. Kaunataccen Ubangiji, idan ana kuka a lokacin da Ubangiji ya ce kada a yi kuka, to wannan ya nuna halin da babu daɗi. Domin me? Domin kaman ana jayayya da Ubangiji Allah ne. Shi Allah ya ce kada a yi kuka, amma ana kuka, to wannan ya nuna ana jayayya ne da shi. Idan muka yi, aka ce kada mu yi kuka, muka ci gaba muna kuka, to lalle kaman mun, ba kama ba, mun karya dokan Ubangiji kenan, kuma kaman muna masa tawaye ne. Don haka mu bi umarnin Ubangiji bisa kan jawabi da ya ce kada a yi kuka amma a yi farin ciki. Littafi Mai Tsarki yana tabbatar mana a cikin Zabura Sura 30 aya 5. Zabura Sura 30 aya 5 ya ce, "Gama fushinsa na ɗan lokaci ne, a cikin ni'imarsa akwai rai. Kuka na iya jimrewa na dare, amma da safe farin ciki yana bayyana." Wato, kaunatacce, Zabura Sura 30 aya 5, Zabura Sura 30 aya 5 yana ce mana kuka za ta iya jimrewa zuwa dare, amma gari na wayewa kuma farin ciki yana bayyanuwa. Kaunataccen Ubangiji, ashe lalle mu masu morar albarka ne idan muka ba da gaskiya ga kalmar Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, kuka yana iya ya karkata hankalin mutum. Ka ga mutum mai kuka ba iya an kimsa ba. Mun ga akwai labarin Maryamu, wato Maryamu mai suna Magdala. Za mu ga cewa domin tsaban kuka ta saɗu da Yesu, amma ba ta gane cewa Yesu ba ne. Idan muka dubi Yahaya Sura 20 aya 11, Yahaya Sura 20 aya 11 ya ce ita Maryamu tana ta kuka. Idan muka sauko Yahaya Sura 20 aya 14, a 14 za mu ga an ce mana sai ta juya ta ga Yesu a tsaye, amma ba ta gane cewa shi ne ba, ba ta gane shi ba. Domin me? Domin tana ta kuka. Kaunataccen Ubangiji, ashe kuka yana hana mutum fahimta ko kuma gani yanda ya kamata. A ƙarshenta, an ce mana ta ɗauka, da ta ga Yesu ta ɗauka mai lura da magabarta ne. Yesu kuma a hakan nan sai ya yi ƙoƙari domin ya ba ta haƙuri, duk da haka ba ta gane shi ba. Yahaya Sura 20 aya 15 ya ce, Yahaya Sura 20 aya 15 ya ce mana, Yesu ya ce mata, "Mace, me yasa kike kuka? Wane ne kike nema?" Ita kuma ta ɗauka mai lura da lambu ne, sai ta ce masa, "Mai gida, ai inda kuka kai shi, sai ka gaya mini Inda aka kai shi domin in je gurin. Kaunataccen Ubangiji, maganin kuka shine mu zamanto muna karanta kalmar Ubangiji. Duk lokacin da aka ji kaman ana so a yi kuka, a rungumi kalmar Ubangiji a karanta ta. Hakan nan kuma alkawalin da ya yi domin lokatai da ake cikin damuwa ko wahala, za mu ga cewa wa'yannan idan muka karanta za su maganta kuka. Banda haka kuma, banda kalmar Allah, wani abin da zai sake maganta kuka shine a koyi yabon Ubangiji, wato a zama masu waƙa cikin yabo ga Allah. Idan aka ƙwarance a cikin wannan, za a ga cewa yayin da ake cikin halin yabo da ɗaukakan Ubangiji cikin wakoki, to za mu ga cewa duk wani abin da kaman ba za a iya juya shi ba, za a ga ya juye, wato daga bakin ciki za a iya juye a dawo murna. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki ya yi mana misali da Sarki Dauda, da Dauda da mabiyansa a Ziklag. Za mu ga cewa bisa ga yaki da aka kawo musu, wato an kawo hari, sai aka ɗebi matayensu da 'ya'yansu gabaki ɗaya. Hakan nan aka ɗebe su gabaki ɗaya, suka yi ta kuka. Za mu ga wannan a cikin Samaila ta Fari Sura 30 aya 4. Samaila ta Fari Sura 30 aya 4 ya bayana mana cewa Dauda da mutanensa suka yi ta yin kuka. Idan muka sauko Samaila ta Fari Sura 30 aya 8, Samaila ta Fari Sura 30 aya 8, za mu ga cewa Dauda ya yi wa Ubangiji tambaya. Ubangiji kuma ya ce masa ya bi wa'yannan mutane domin zai ci musu, kuma ya kwato abin da suka kwashe, wato zai yi nasara. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga cewa shi Ubangiji Allah ya zamanto wanda ya ƙarfafa Dauda da mutanensa ta wurin kalmarsa. Ba wai kawai ya ƙarfafa su ba, amma ya tabbatar musu cewa za su samu cikakkiyar mayaswa. Hakan nan kuma za mu gani a inda muka karanta a Samaila ta Fari Sura 30 aya 8, Samaila ta Fari Sura 30 aya 8, cewa lalle sun yi wannan nasaran kuma sun kwato duk abin da nasu mallaka ne. Kaunataccen Ubangiji, don haka mu biɗi kalmar Ubangiji wanda ya cancanta ga irin halin da muke ciki, ko da muna cikin wahala ne ko damuwa ne, mu tabbatar muna yabon Ubangiji. Hakan nan kuma ko da muna cikin bakin ciki, amma a ƙarshe, kaunatacce, za a yi dariya domin nasara da Ubangiji zai kawo. Bari Ubangiji ya ba da ikon wannan, amin. Makadaicin aiki yau addu'a ne, inda aka mai da hankalinmu addu'a ne. Addu'a na nan kamar haka: Uba, ina roƙonka ka share min dukan hawaye na, kuma ka taimake ni ka fidda ni daga duk wani hali ko yanayi wanda yake kawo min hawaye a yau, a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a. Ya Uba, ina roƙonka ka share min dukan hawaye na, ka kuma cire ni daga duk wani hali ko yanayi wanda yake sa ni kuka a yau, a cikin sunan Yesu, amin. Karatun bishara cikin shekara, muna cin gaba da Karin Magana Sura 22. Karin Magana Sura 22 ita ce karatun bishara a shekara. Kaunataccen Ubangiji, kada a yi kuka, amma a yi farin ciki. Godiya ga Allah wanda ya nuna mana wannan ƙarshen mako. Fatarmu Ita ce wannan rana za ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
Everybody come along, let us join our hands. We gonna move it. Things must have changed by the anointing of Christ. Yes, we're gonna change things.
For all those who believe in Jesus Christ, He gives them the power to become sons and daughters of Jesus. You see why we want one thing done properly. Things never run wide. We grease the engine, engine never grease. Come on, come on, come now. Go on your knee and speak to the Father and tell him your problem. And one and listen, He will solve you. He will give you everything you ever needed. Even when darkness over your life, even when your day has been turned to night, run to the Father, tell him the problem. He is the Redeemer, please don't hesitate.
Why should you be discouraged, my friend? Your biggest asset is your life. God has given you life. Get up from the ashes. Are you afraid of the enemy? Are you afraid of the future? You have no reason to. God is ahead of you in the future. Get up. Press on. When I look through the scripture, I can see Moses by the Red Sea. The whole Israel standing and saying, "We're going to perish." And the Lord says, "Move forward. The enemies you see today, you will see them no more. Only move forward." It's a journey of faith.